Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yan uwa, ina muku marhaban lalai da dawowa a wannan fage mai albarka. A mafarki da na fara magana a kai kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani abin da ya ga wani mutum ya gaya mai cewa ka rinka yin kaza, to wannan aikin da ya gaya maka shi za a kalla. Idan yana da asali a cikin addini, babu laifi, daman kana yi, sai ka ɗora ka ci gaba da yi. Idan bai da asali a cikin addini, ba a san shi ba, sabo ne, to ba za ka yi mishi biyayya ba. Domin kafin manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ke zama addini, in dai wani abu ne za a yi mai sunan addini Allah ya biya, to manzon Allah ya bayanin shi. Saboda haka ba a ɗaukar sabon abu. Amma idan ya gaya maka abin da yake dama da asali, kamar wannan mata ta ce mata to ki rinka kula da sallah, saboda haka sai a dage a kula da sallan nan, wannan babu laifi ana haka. Akwai tambayoyin da na rubuta ɗazu na mutane guda huɗu, kamar Malam Yahaya daga Libya ya ce wata mata na bi na bashi, muna harkar kasuwanci da ita, ita 'yan Najeriya ce, ni kuma ina Libya, 'yan jihar Kaduna, amma Kirista ce. Saboda haka sai ta biyo ni bashin kuɗi 25,000, amma ban biya ta ba sai bayan shekara kusan 7 na koma, sai na samu wannan matar ta bar jihar Kaduna, kuma an ce 'yar Onace ce. Na yi neman ta, na yi neman ta, ban same ta ba. Ya zan yi da wannan kuɗin? To Malam Yahaya, kuɗin da ba naka ba dai ɗayan biyu, ko dai a bincika idan an ga danginta a ba su, ko a nemi wanda ya santa a bashi ya kai mata, ko kuma a yi mata wani abu da shi, watakila zai amfani da koda a duniya ne. Idan wanda ba musulmi ba ya wani aiki, kyakkyawan aiki da ake tsammanin aikin ƙwarai ne, ana buƙatar shi a musulunci, zai yiwu Allah ta'ala ya amfane shi da wannan abin a duniya, amma a lahira a'a. Saboda haka babu laifi idan ba a samu mai shi ba, ka buga ka buga, a yi mata amfani da kuɗin ta wata hanya da shari'a ta dace da ita. Daga nan sai a yi fatan Ubangiji Allah ta'ala ya yafe maka. Tambaya ta biyu daga Malama Halima daga Libya, ta ce wata mata ta yi wa ‘yarta baki, sai kuma abin ya kama ta, ma'ana abin ya kama ‘yar, tana ce mata Allah ya tsine mata, ‘yar banza tsinanniya, Allah ya tsine miki. Shikenan sai kuma ta watsa yarinyar. Allah ya sauwaƙe mana. Babu shakka bai da kyau ko kaɗan a ce baki da abin faɗa tsakaninki da ‘yarki ko ɗanki sai tsinuwa, sai mishi baki. Bakin iyaye yana kamawa, tabbas yana kamawa. Shi yasa babu kyau a rinƙa ma yaran baki. Har ma muna cewa mafi yawan 'ya'ya da ake haihuwa a ƙasashen Hausa a yanzu, kaga yaro ya kashe uban shi, yaro ya soki uwar shi da wuƙa ta mutu, ko yaro ya zina da ƙanwar shi ko da yayan shi, ko ya je ya zina da matar wansa. Babu shakka mafi yawan abin da ke jawo wannan, watan halin ƙwarai da iyaye suke danganawa zuwa ga 'ya'yansu. Yaro zai laifi, ba kun ce Allah shirye ka, sai ka ce Allah wadanka, Allah ya sa ka lalace a duniya, sai ya watse. Wa zai fara cutuwa ya kuka in ba ke ba? Yanzu ga kin yi kuma abin ya dame ki. To amsa a nan shine ki koma ki ta gaya ma Ubangiji kin tuba, kuma ke taimaka ɗayan nan addu'a, Ubangiji Allah karɓi tubanki, ita kuma Allah ta'ala ya shirya miki ita. Sannan babu shakka iyaye idan suka yi mai 'ya'ya baki yana kamawa. Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe. Ya zo cikin tarihi suna cewa Jurayj kafin wata rana yana sallah mafi ta kira shi har sau uku bai amsa ba. Daga baya sai yake ce mata, ya umma, sallah nake yi. Ta yi fushi, ta ce Allah kar ka bar shi, kaga uwar shi ce, Allah kar ka kashe shi sai ya ga ma'ana wujuhul mumisat, sai ya ga karuwai. Jurayj bai rasu ba sai da wata mata laƙa mai cewa ya yi zina da ita. Da ƙarshe Allah ta'ala ya barantar da shi a sakamakon haka. Sau da in uwa, bakin uwa haɗari ne, zarto ne, yanka yake yi. Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Akwai Malama Hannatu daga Saudiya, ta yi tambayoyi wajen guda biyu. Ta ce an yi tsuntuwa aka bani. Tsuntuwar a ina? A cikin harami ne? Tana yar Saudiya ce ke, ko a wajen harami ne? An yi tsuntuwa aka bani, ni kuma tsuntuwa tana wurina, da ƙarshe dai har ta ɓace ko ta lalace ko aka yi amfani da ita, amma ba a samu mai ita ba. Yaya abin yake? Shikenan sai ki addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya saka ma wancan mai kayan, ma'ana kamar kin ci kayan sadaka, shi kuma mai kayan Allah ya biya shi.
Amma fa idan ran da mai kayan ya dawo ya ce kayan shi ne, aka gane, za ki biya shi. Amma in bai dawo ba, shi kenan. Tambaya ta biyu, an bani ajiyar kuɗi sai na yi amfani da su sakamakon wata matsala ta kama ni. Na yi amfani da kuɗi, daga baya na samo kuɗin na biya, babu laifi. Amma zai yi kyau a rinka gaya mai dukiyar idan ya ba da. Kuɗin da ka bani na shiga cikin wani ɗan tashin hankali. Da Allah zan ɗebi riyal 10,000 a ciki zan yi wata sabgatawa. Daga baya in Allah ya so ina sa ran zan samu kuɗi zan biya. To in ya aida shi kenan. Tunda ko yanzu an riga an yi kuma an biya shi, to shi kenan, sai a mai addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya biya shi ya mai sakayya. Akwai Malam Hassan daga Saudiya. Ya ce ina da mahaifiyata ta tsufa. Sakamakon haka in an ce ta yi sallah ba ta yi, sai an tilasta mata. Idan ta yi alwala ta zo yin sallah sai ta kalli in take so, ba wai ƙibla ba. To malam, a batta ne ba ta sallar ko kuwa a rinka tilasta mata ta kalli in ta ga dama din? Babu shakka Malam Hassan, ba a barin mutum a ce kada ya sallah. Wannan kuma matuƙar akwai hankali a jikinta to sallah wajibi ne a kanta. Amma idan tsufan ya kai ga har ba ta da hankali, to yanzu taklifi ya faɗi a kanta. Ma'ana sallah ba ta wajaba a kanta, don sallah tana wajaba ne akan mai hankali. Amma har in tana da hankali to a sanya ta yi alwalar, ta zauna ta kalli ƙibla ta yi sallah. Wannan shine wajibinka, wajibin ƙannanka da yayyanka a kanta. Kar a bari ba ta ibada, don sallah wani bai iya ma wani. Yin hakan shi zai ba da gudunmawa kyakkyawa, kuma a rinka sanyawa a roƙe ta, a lallashe ta, ta kalli inda ƙibla take, don nan ake samun dacewa. Idan ko ta ce a'a, to a bata duk yadda za a yi ta yi sallar. Yin sallar zai taimake ta gaya gobe kiyama, kuma ya taimake ku gaya akan kun biya haƙoƙinta. Allah nake roƙo ya taimake mu. Tambaya ta gaba ya ce malam, ni na yi alwala ne har na yi sallar nafila. Bayan na yi sallar nafila sai na zauna ina jiran sallar farilla. Kafin liman ya zo a tada sallah sai mazi ya fito mini, sai na tashi, ya za a yi kenan yanzu? Wanda ya shiga cikin irin wannan hali sai ya fito daga masallaci ya tafi bayi, ma'ana ya je hammam kenan. Sai ya je bayi ya sake tsarki, amma zai wanke azzakarin shi duka, inda mazin ya taba a jikin wandonsa ya wanke. Sannan ya zo ya sake sabuwar alwala, ya zo ya bi liman. Ko da ko an fara sallah sai ya riski abin da ya rage mishi ya samu da liman, sauran daga baya ya cika. Amma ba a bin liman bayan mazi ya fito, alwala ta kare. Wallahu ta'ala alam. Ce malam assalamu alaikum. A waye mai tambaya? Assalamu alaikum.
Ni sunana Abdulrahman daga Najeriya.
Malam Abdulrahman daga Najeriya, Allah ya maka albarka. Me ya tambaya ka Malam Abdulrahman?
Tambaya na ita ce ina da mashina ana man kabu-kabu da su. Malam, zan iya yin zakka idan kuɗin sun taru?
Eh, ina da mashin ana min kabu kabu da su, kuɗin ake dubawa, in sun taru za a yi zakka daga nan da aka fara, domin kasuwanci ne. Daga nan na fara mashina na sayan 500,000 ko 800,000 ko miliyan 1. Saboda haka idan aka zo ƙarshe har suka shekara sai in taƙawimin dukiyar in duba, sai in cire zakka ɗaya bisa, ma'ana sai aka sa dukiya 40 a cire ɗaya a ciki. Ma'ana wa ke tambaya na gaba? Waye alayi?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam, wane ne ke tambaya?
Sunana Muhammad daga Saudi Arabia malam.
Sunanka wane?
Muhammad, Muhammad.
Malam Muhammad daga ina?
Daga Saudi Arabia.
Daga Saudiya. Malam Muhammad, mai tambaya ka? Allah ya maka albarka.
To malam, tambaya ne shine malam, ni mai tuƙi mota ne tsakanin Saudiya da Jordan.
Na'am.
Eh, wata rana mun ga bakin iyakar Jordan muka iske wasu sun tsaya, ta mota ta tsaya, ana tsoro na ce tana yawa 'yan ta'adda sun kawo wani kayan bom haka.
Eh.
Eh, kowa ya tsaya bai son shi wuce. Mun tsaya nan kusan minti 30 haka, sai ni wannan haukan namu na hila ne, sai ni mota ni binkita in akwai bom ko babu.
Eh.
In Ni bincika babu kuɗi, ni tura mota bakin hanya muka wuce.
Na'am.
Eh, sai daga baya wani malami ya ce mini abin ne babu kyau, in Allah ya sa bombu ne, in bombu ya tashi ne, in na san babu ba bai kyau ba.
To Malam Muhammadu, babu shakka har idan aka ce akwai abin da ake zargi ko ake tuhuma, akwai abin da zai kashe mutane a ciki, to ba a kai kai a wajen, saboda mai don kada ka ilka'in kanka, jefa kanka cikin halaka. Amma idan har zato ake yi ba a tabbatar ba, to idan mutum ya ƙoƙari ya yi abin, babu shakka babu komai. Na'am, waye mai tambaya? Waye mai tambaya? Saboda haka Malam Muhammadu, sai mu ce Allah ya tsare ka nan gaba. Amma duk inda ka ji an ce akwai wani abin da ake tuhuma a wani wuri, to kar ka je wurin, domin dan adam bai jefa kansa cikin halaka. Dan idan ba mai tashi ka mutu, to kaman kai kashi kanka, domin kai ne ka je kuma an gaya maka. Amma inda baka sani ba da sauƙi sauƙi, amma ka sani ka je, gaskiya kuskure ne Malam Muhammadu, kar a ƙara yi. Wannan shine abin da shari'a ta hukunta. Wallahu ta'ala alam. Ya ce assalamu alaikum, tambaya ta akan mutum ne yake bani kuɗi a idan mana ina ɗin yin kasuwanci, in na so kaya in sayar sai in zo in ba shi ribarsa. Wannan abun ya yi daidai? A wake tambaya?
Tambayar da gare ne abin da kwan kaji ya da aka kwashe kwan kaji ta samu kuma zabi shin ta ne da kuma ne ba.
Ban ji tambayar ba ai. Wa yake tambaya? Ya sunanka?
Hamid daga Libya, Abdul Hamid daga Libya.
Ahmad daga Libya?
Hamid daga Libya.
Hamid daga Libya.
Eh.
Hamid daga Libya, ina jin ka, Allah ya maka albarka. Mai tambayar ka?
Tambayar da gare mu ya gane kamar yanzu mun san muna kwashe kwan kaji ana sawa na rabi. Kyawu na abu ko ba kyawu.
Wallahi Malam Hamid, ban ji tambayar ka ba.
Tambayar da gare mu.
To.
Muna kwashe zabi, kwan kaji ana sa masa na zabi.
Fuskar mene?
Kamar bisa kwai na kaji ne ke kwashewa sai ana sa mai zabi.
Ana sa mai man zafi? Wallahi malam, ban ji tambayar kamar Hamid, saboda haka ba zan iya amsa maka ba sai na tambayar nan. A tambayar mu ta gaba yake cewa, saboda haka dan uwa, idan za ku yi ciniki irin wannan, ana kiran shi ma'ana ciniki ne na abin nan. A wake tambaya kuma? Waye alayi?
Malam Idris ne daga Najeriya.
Malam wa?
Malam Idris daga Najeriya.
Malam Idris daga Najeriya, Ubangiji Allah ya maka albarka. Me tambayar ka?
Tambaya na shine malam, kaman mace ce wacce ake binta azumi na watan Ramadan.
Eh.
Bata samu dama ta rama ba.
Eh.
Har sai Allah ya mata rasuwa.
Na'am.
To shin za a rama mata wannan azumi ne ko koya za a yi?
To zan amsa maka Malam Idris insha Allah.
To na gode.
Malamai akan wannan sun kasu gida biyu Malam Idris. Wasu malamai suna ganin idan har ana bin mace azumi bata rama ba, ma'ana sakamakon ciwo ko makamancin haka ko tafiya, sai Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta kafin ta samu damar ramawa, to ba a rama mata, domin ai Allah ta'ala shi ya ɗora mata wannan ciwon hatar su. Wannan kenan. Ɗaya ɓangaren malamai suna ganin a'a, duk wanda ake bin ta azumi bata rama ba, ta sha azumi sakamakon ciwo ko makamancin haka ta rasu, za a rama mata, dangin za su rama mata. Na'am, waye ke tambaya kuma?
Umma Yunus daga Saudiya.
Ummu Yunus ko?
Iwa.
Ummu Yunus daga Saudiya, Allah ya miki albarka. Me tambaye ki?
Wai wannan ina fata malam kana lafiya.
Alhamdulillah Ummu Yunus.
Muna jin daɗi da wannan gin da kuke yi.
Ubangiji Allah muku albarka Ummu Yunus, Allah muku albarka.
Wai ina son tambaya kamar mace da mijinta.
To.
Namiji ya ce na sake ki, na sake ki, ya faɗi ko so uku, ya ce na sake ki saki uku.
Eh.
Kuma ba dan ya je ya maido ta, ya ce shi gaskiya bai ce ba ya sake ta, ya gangama malamai, me ya ce musu, me ya ce musu, kuma ya maido ta. Kuma ta komo gidan su zauna su ci gaba da zama arme, wai ya arman nasu yake?
Babu shakka, Ummu Yunus, abin da kika faɗa idan har haka ne, babu aure tsakaninsu. Idan har yayi so ɗaya, yayi so biyu, yayi so uku, ran da ya ce na sake ta, na sake ta, na sake ta, ya gaya mata sai yi ukun nan. Na'am, wa ke tambaya kuma? Wa ke tambaya? Waye akan hanya?
Yusuf ne.
Na'am.
Alhaji Yusuf ne daga Saudiya.
Malam Yusuf daga Saudiya, Allah ya maka albarka. Mai tambayar ka?
Allah da Allah tambaya na ita, Alhaji Yusuf ne daga Saudiya.
Eh, Yusuf daga Saudiya, na ji. Na ce mai tambayar ka?
Amin amin. Malam da Allah, wanda ya bar iyalin shi ne suka yi, wanda ya yarjejeniya da matan shi ya bar matan shi nan da shekara ɗaya. To sai ya zama da cewa ya gauta wannan alkawarin da suka yi ya wuce shekara ɗaya. Ya wannan tsakanin su tare da matan?
Ma'ana mutum ne yawa matarsa alkawarin zai tafi wani wuri ko tsawon shekara ɗaya, haka ne?
Eh.
Yawwa, sai tafi wurin, sai kuma bai dawo ba har shekara guda.
Eh.
To shi kenan, zan amsa maka insha Allah.
Eh, haka.
Eh, zan amsa maka, zan amsa maka. Saboda haka Malama Umma Yunus, idan har watan abin da kika faɗa haka ne, mutum ya ce matar shi na sake ki, na sake ki har sau uku ko abin da ya fi haka. Saboda haka in za a koma, malamai sukan ce wannan saki uku lokaci guda ɗaya ko a kalma ɗaya yana iya komawa ɗaya. To sai faɗi wannan, sai je ce a'a, shi bai yi ba, tana iya dawowa a matsayin an yi kome. Sai ya ƙara maimaitawa, sai ta koma, ya ce ƙara binta, ya ce shi bai yi ba. Idan ya yi har ya kai uku, to ke matar sai ki ce ba ki komawa, ba ki koma ba, domin yanzu in kin koma zaman zina za ku yi. To da ai zaman zina kuwa a rayuwar duniya, ki je lahira ki sha azaba, gara ki zauna baki da auren. Saboda haka in ya ce bai yarda ba, to sai ki fanshi kanki da sunan hul'i, ki ce to ba zan koma ba, nawa ne kuɗin sadakin? Gashi, sai ki biya shi. A nemi magabatanki, a nemi nashi, zauna a sa kuɗin za ki biya shi, ki biya shi kuɗinsa, ya fi alkhairi. Don hul'i ba sai ya yarda ba, ko bai so za a iya raba auren. Wannan shine magana. Malam Yusuf daga Saudiya ya ce wanda ya yi wa matarsa alkawari cewa zan je wani wuri sai baɗi zan dawo, sai tafi wannan wurin har shekara guda ta wuce bai dawo ba, ya za a yi yanzu? Yadda za a yi, sai a tambayi matar, a buga mai waya idan ana samun shi lafiya. Idan akwai wani uzurin da ya hana shi bai dawo ba, ita kuma tana iya zama ta jira shi, sai ta yi haƙuri, don yanzu haƙinta ne, ta yi haƙuri ta jira shi har ya dawo. Idan ko ta ga ba ta iya haƙura ba, kar ta cikin halaka, to shikenan sai ta gaya wa magabatan shi a kashe auren, ta auri wani, don yanzu abin da suka yi ya wuce. In tana iya zama ta zauna, haƙinta ne. Idan ba ta iya zama, ya wuce shekara guda, sai ta gaya magabatan su cewa ga yadda muka yi da shi. Saboda haka sai a sake ta, ta idda, ta auri wani. In ko tana iya haƙuri, aka yi mai waya yana kan hanya, kuma a'a uzuri ya kama shi, ko ɗauri ko faɗawa cikin wani abu, ko kuma rashin imkaniya kuɗi da zai iya dawowa gida da sauransu, kuma ke baki da abin da ke aika mishi ya dawo gida, saboda haka sai ya zauna a can. To yanzu ya rage ke ce abokiyar shawara, ko dai ki yi haƙuri har Allah ya bashi ikon dawowa a cigaba zaman aure, ko kuma a'a ki ce a sake ki, a baki saki, ki je ki idda ki aure. Wallahu ta'ala alam. A tambaya ta gaba, ɗazu na fara magana cewa idan akwai kaya, wani ne mai kuɗi ya ba ka kuɗinsa ka riƙa mai sana'a. Idan ya yi sana'a ka samu riba, sai ku raba ribar, ka ba shi rabi ka ɗauki rabi, ko kuma a'a ku raba ribar uku, riba kasu 1/3 tashi, 1/3 taka, 1/3 a zuba ma uwar dukiya. Gwargwadon da kuke ittifaki da shi akan haka. Idan ciniki irin wannan ne, ana kiran shi bai'ul mudaraba. Wannan ya halta a musulunci, babu laifi ana yi. Amma ba in je in yi ciniki ba in miƙa ma riba ga baki ɗaya ka riƙe, a'a, ba haka ake yi ba. A waye mai tambaya a hanya?
Usaini ne a Libya.
Na'am.
Usaini daga Libya.
Malam Usain daga Libya, Allah ya maka albarka. Me ya tambaye ka, Malam Usain daga Libya?
Eh, Ustaz, abin da ke akwai shi ne, ya ji bayanin da wani yayi tambaya daga game da Krista, za ka yi karaka Krista a cikin coci, ka je ka yi sallah a cikin coci. Wannan yana min ga Krista dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mu yi zaman lafiya da kowane ne, ko ba haka ba? To amma a duniyar mu yau ba wani Krista kuma da ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau a tara Kristoci a duniya duka, in aka tambaye su tsakanin su da Allah sun yarda da Annabi Muhammad, sun ce maka a'a. Sai sa wannan nan alaka da mu da su kuma daga wurin nan kuma muke neman bayani wurin nan ba, Ustaz.
Malam Husaini, Allah ya maka albarka. Ba muna kallon alaƙarsa da Annabi ba ne. Ma'ana da a zamanin manzon Allah akwai coci ko babu? Akwai coci. In akwai coci, wa'inda suka fi mu ilimi a wannan addinin su ne sahabbai, sun ce a je coci babu komai. Ma'ana ka shiga ka hutu ba wani abu ba. Kuma har ma Ibn Taymiyya na cewa ana iya sallah a coci babu komai. Sannan batun cewa a'a ba su aminta ba da manzo sallallahu alaihi wasallama, ai dama can Kirista ko a zamanin Annabi akwai su a Najran, kuma ba su yi imani da manzon Allah ba, amma yana mu'amala da su. Na'am, waye ke tambaya kuma?
Malama Rashida ce daga Saudiya.
Malama Rashida, Allah ya miki albarka.
Amin ya rabu samawati.
Menene tambayar ki?
An wani kalau ko?
Lafiya lau, Malama Rashida.
Wannan mai gidana ne, yanayin idan wata ya kama, watan azumi, sai ya ce da 'yan Najeriya za mu. Kuma ni raina yana so in kai da 'yan nan garin, amma ya ce da 'yan Najeriya za mu. Ya halitta ne in yin kabin ko zan yi kai da 'yan nan garin din?
Malama Rashida, ba a yin azumi da 'yan wani gari matuƙar akwai musulmi a garinku. Tunda akwai musulmi a Saudiya.
Ba dan raina ba ya ko kawai haka nan nake jin mu je mu ɗauka.
A kuskure ne malama, kuma ba a yi mai biyayya domin wannan ibada ce.
To ban wani abu wallahi ne.
Yawa, ibada ce, Malama Rashida.
In dai babu wani zunubin da mutum zai ɗauka, sai ka iya yin naka daban, hi ma yayi naka.
Babu zunubin komai don na saba maka. Idan aka ɗauki azumi a nan garin, to sai ki ɗauki azumi da 'yan garin. Idan sun sha ruwa, ke ma ki sha ruwa. Amma in an ce da 'yan Najeriya zan yi azumi, da wani dalili? Saboda haka babu dalili ko na nesa ko na kusa, domin 'yan Najeriya suna iya saba wa azumin Saudiya, 'yan Saudiya na iya saba ma azumin a wancan garin. A zamanin sahabbai an taɓa yin azumi a Sham lokacin Mu'awiya na mulki, kuma nan garin Madina suka yi azumi da ya saba ma wancan garin. Ai aka yi sallah can kamar yau gobe aka yi sallah a Madina. Ashe ana iya samun wannan kenan ko a da. Amma babu wani dalili daga Alkur'ani ko daga hadisi da ya gwada mutumin da ke rayuwa a Saudiya dole ya yi azumi da 'yan Najeriya. Kenan idan an ce yau an ga wata a nan ana azumi, shi ba zai yi ba kenan. So da in ya sha ruwa kuwa, babu shakka ya keta alfarmar Ramadan, kuma Allah ta'ala ba zai bar shi ba. Kuma haramun ne ki mishi biyayya akan ibada alaƙar ka da Allah. Wannan kuskure ne, Malama Rashida. Malam Husaini, a zamanin ma'aiki, Malam Husaini daga Libya, a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai Kirista mazauna Najran. Annabi ya san Kirista ne, yakan mu'amalance su a matsayin Kirista, kuma ya san ba su imani cewa shi annabi ba ne. Manzon Allah je Madina, akwai Yahuda a Madina, annabi yakan mu'amalance su, kuma ya san cewa ba su imani cewa shi annabi ba ne. Batun imani cewa shi annabi ne daban, batun kuma yi mu'amala da su daban. So muna iya mu'amala juna wata dace shari'a. A zamanin sahabbai suna ciniki da Kirista, kuma sukan yi ciniki da Yahudawa. Idan muka yi ciniki da Kirista, ba inda Allah ce mu kware shi ko mu zalunce shi kan dukiya. Mu ba ma zaluntar hatta wanda bai imani ba, ba za mu kware shi ba. Idan hulɗa ta cinikayya ta haɗa mu da shi, ma'ana kuɗi suka shigo hannunmu, mu ba shi kayan shi. Shine abin da musulunci ya ɗora mana a kanmu. Wajibin mu kenan mu isar da amana zuwa wajen wanda take. Amma alaƙarsa da cewa bai yi imani ba, zamanin manzon Allah ma da Kiristan, kuma ya san ba su yi imanin ba, kuma yakan mu'amalance su. So har yanzu ma mun san ba su yi imani da ma'aiki ba, sun kuma ce ƙarya ne, bar akwai masu tuhumar sama ɗan zina, gashi nan dai. Wannan bai hanawa mu yi mu'amala da su cinikayya, kuma idan kuɗin sun zo hannunmu mu ba su kayan su. Wallahu ta'ala alam. A wannan shine gwargwadon hali a gurguje abin da Watan bayin Allah suke rubutowa, ake amsa musu gwargwadon hali, a da cewa ina jawo hankali na minti 1. Malamai yan uwa da ke zara Saudiya, mu yi ƙoƙari da Allah, musamman mata, mu rinka yin karatu sosai sosai na addini. Mu buɗe ko ɗakin wata ce daga cikin yan uwan mata, mu rinka zuwa da zunan ziyara, mu taru a ciki mu yi karatu na addini. Maza, mu rinka buɗe makaranta a diwaniyar wani Bahaushe dan uwanmu, don Allah ya koya mana addini. Wallahi zama inda addini kamar Saudiya ko mu yin karatu, mu tsaya cikin jahilci, babu shakka asara ce mai yawa, kuma Allah ba zai bar mu ba. Fata na Allah ya gafarta ma yan uwa, ya kuma ji kan iyayenmu da malamanmu. Yan uwanmu da ke Saudiya, Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara ba su tabbaci tsayawa kan gaskiya. Masu barna, Ubangiji Allah ta'ala ya sauke musu barnar su a duk duniya inda suke. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Nan ne zan tsaya tsakanin da ku a wannan filin na tambayoyi, sai kuma mako mai zuwa da izinin Allah. Allah ya ƙara haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.